Akwai abincin India da nake so, akwai su egg roll, akwai chicken omelette.
Wannan duk normal irin namu na Najeriya ne. Irin abincin su na India.
Chicken omelette.
Irin su kachaure, irin su pani puri.
Gaskiya wancan pani purin ko kai ne sarkin mayu ba za ka iya cin shi ba. Ko kai ne sarkin mayu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Asbaɗi TV Show. To kamar yadda muka saba kawo muku tattaunawa da ɗalibai wanda muke karatu da su a nan India. To yau ma muna da wani ɗalibi kuma za mu gabatar muku da shi kafin mu je hutu rabin lokacin mu dawo. Ga masu buƙatar admission za su iya bibiyan mu a kan faɗin India domin nema musu admission insha Allah. Bari mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci. To kafin mu gabatar muku da baƙonmu, zan so ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta, ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga masu buƙatar admission za su iya bibiyan mu a kan faɗin India domin nema musu admission. Bari mu gabatar muku da baƙonmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Asbaɗi TV Show.
Sunana Asbaɗi Mai Bargo, ko zan iya sanin sunanka?
Sunana Muhammad Abdulbasit Ayuba.
Masha Allah, Muhammad Abdulbasit.
Na'am.
Ni kam na taɓa ji wannan sunan Abdulbasit.
Ba mu da yawa masu sunan mu. Mun tafi extension.
Gaskiya ne, ku 'yan baiwa ne kenan.
Ba mu ne.
Gaskiya ne. A wace ƙasa kake?
Ni ɗan Najeriya ne.
A Najeriya.
Kana kallon magana kamar su ai.
A to ai ka sa akwai 'yan Sudan, akwai 'yan Tanzania, kuma duk kuna Yawa.
Suna yanayi da ni. Ni ɗan Najeriya ne.
To ba damuwa. Kana wane state a Nigeria?
Ni ɗan Taraba ne.
Taraba State.
Na'am.
Masha Allah. Kana karatu a India. A wane makaranta kake karatu a India?
Ina Bhagwant University a Ajmer.
Wane course?
Ina BSc Information Technology.
Masha Allah. To ya karatu, ana karatu sosai a makaranta, alhamdulillah?
Alhamdulillah, gaskiya dai. Based on my experience, na yaba da ƙoƙarin especially malaman da suke department nawa. Zai dai ka san dole za a samu wasu Complaint, yeah.
Challenge.
Kowa da ka samu, no matter kai ƙoƙari, akwai wanda shi bai masa ba sai ya kawo complaint nasa. To amma from my side gaskiya alhamdulillah inda karatu yake tafiya nan.
Masha Allah. Masha Allah. So kaman ka kai wani lokaci kake a India yanzu?
Eh to yanzu haka na kai wata 5 haka a India.
Wata 5 a India.
Na.
Masha Allah. To watan ka 5 a India. Ka taɓa fuskantar wani ƙalubale ne wanda ya ɓata maka rai wanda ba za ka manta da shi har kawo yanzu?
To gaskiya dai bana ce ba abinda wai purpose a India ƙalubale, dole dai akwai ƙalubale a rayuwa. Amma abinda wai purpose a India ya ɓata min rai ba zan manta da shi ba. Gaskiya zai wuya. In fact, waɗanda muke zama da su very very nice people.
Haka ne.
So I don't think da a samu wani matsala da su da har dai zamana mutum bai zai manta da shi ba. Ƙalubale a rayuwar shi.
That means dai kana rayuwarka a India with peaceful mind, ba abin da yake damun ka.
Gaskiya mutanen nan da suke rayuwa a nan garin da nake, Ajmer kenan, duka 'yan Najeriya, gaskiya community mu is very standard and is very good.
Masha Allah. Masha Allah.
Yes.
Haka ake so ai. To ya yanayin abinci? Farkon zuwanka har kawo yanzu, yanayin abincinsu, wane kalan abinci da abinci shi wanda ka fi so a abincin 'yan India wanda shine favorite ɗinka?
As usual, kowane Najeriya ansa ɗaya ne. Biryani ne abincin da muka fi so gaba ɗaya muka zo. Biryani shi muka fi so amma mai kaza a ciki.
Cikin biryani kenan.
Ya, cikin biryani.
Shine favorite ɗinka.
Shine favorite.
Daga shi ba wani abincin 'yan India da ka saba ci?
Akwai abincin India da nake so, akwai su egg roll, akwai chicken omelette.
Wannan duk normal irin namu na Najeriya ne. Irin abincinsu na India.
Chicken omelette.
Irin su kachaure, irin su pani puri.
Gaskiya wancan pani purin ko kai ne sarkin mayu ba za ka iya cin shi ba. Ko kai ne sarkin mayu, ko kai ne shugaban mayu na garin ku ba za ka iya ci ba.
Gaskiya ne. Ba zai ciwu ba. Gaskiya ne. To Akwai wata tambaya da nake so in maka. Yanzu misali a ce kana rayuwarka a India, sai kwatsam wata matsala ta faru da kai a India. Wa kake tunanin za ka iya kira a abokananka wanda kake tunanin za su iya share maka hawayenka idan ka shiga wata damuwa cikin ƙasarka ta India? Damuwa ina nufin kamar 'yan sanda su kama ka ko ka samu asa haɗari, ka gane? Irin ana buƙatar kuɗi yanda za a taimaka maka. Wa kake ganin zai iya taimaka ma a cikin abokananka?
To, as I mentioned earlier, mutane 'yan Najeriya da muke zama da su a nan garin, gaskiya gaskiya we are a very nice community.
Eh, ana da haɗin kai.
In fact, idan damuwa ya samu wani, sai dai ji kunyan fitowa ya faɗa.
Haka ne.
Amma idan ya faɗa, gaskiya za a iya ƙoƙari, because na yi facing challenge farkon zuwa na ƙasar nan akan FRO, wanda ya kamata a ce ban biya kuɗi ba, amma kuma ƙasan aka sa min taron 18,000, aka ce min sai na biya duk na canja makaranta.
za Haka ne. Haka ne.
Kuma sauran kwana ɗaya a sa min tara, amma wallahi da na fito na faɗa matsala na, wallahi an biya min buƙata.
Masha Allah.
Ba zan taɓa manta da wannan abu alkhairin da aka min ba.
Wannan gaskiya.
Sannan recently wayana ya fashe, wallahi cikin ikon Allah, community da ake zama a garin ne aka haɗa aka taimaka na gyara wayan.
Masha Allah.
So kaga muna zama muna supporting juna, saboda ba a san inda za a ɗora ba.
Masha Allah.
So yawancin su gaskiya duk wanda nake harka da su, a in dai buƙata ya taso, wanda hannun mutsu ya kai da har musu magana, to gaskiya inda na faɗa buƙata na, ko da ba a biyan buƙata na ba, za a ga magana mai daɗi.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
That's India. Lokuta da dama, kamar yadda kai bayani, 'yan Najeriya wasu suna fuskantar ƙalubalen rayuwa a idan sun shiga wani hali ba mai taimaka musu, wasu kuma suna samun nasara a taimaka musu. Wannan gaskiya ne, mun gamsu da bayaninka. To kana nufin dai area da kuke karatu, alhamdulillah, suna da haɗin kai kuma akwai tarbiyya, kamar yadda ka faɗa mana. To masha Allah. Kafin ka zo India, wane buri ne kake da shi wanda kake so ka yi achieving a ƙasa kafin ka shigo?
To gaskiya abin da ma ya kawo ni India, akwai setting abin da na sa a gaba wanda nake son achieving, because already na riga na fara karatu a university a Nigeria, amma saboda nan plan na ya sa na yi quitting wannan karatun da nake yi already a Nigerian institution, na zo ƙasan nan.
Haka ne.
So gaskiya akwai buri babba da zai kasu achieving, wanda idan na achieving kuma, sama da ɗalibai 'yan Najeriya sama da 15,000 da suke karatu a India, insha Allah zai kawo musu sauƙi.
Zai kawo musu sauƙi.
Insha Allah.
To Allah ya cika maka wannan burin naka.
Amin, amin.
Allah kuma ya kawo hanyar da wannan burin naka za a samu nasara.
Amin.
Insha Allah. A lokuta da dama ina yawan kiran wayarka ina jin user busy. Ina yawan kiran wayarka ban same ka ba, ko kuma ka ce min kana waya. Saboda ni ban taɓa kiran wayarka na ji baka waya ba. So ka taɓa gaya min cewa ga budurwarka kana so za ka aure ta very soon. To amma kuma ga burin da kake so ka cimma a India, ga kuma burin da kake so ka cimma na budurwarka. To wanne za a zaɓa kenan yanzu?
Eh to, ba wani abin zaɓe ba ne. Ita wancan dole ta jira sai na gama karatu.
Idan kuma wani ya zo fa?
Kamar ya, wata ko kuma wani?
Wani ya zo yana son.
A wani ba zai ma zo wancan. Wannan zuwa kuma na kuma Najeriya ta ɗan ta'adda nan zama aikin nafin na shi.
Ya ɗai. Misali, ai ka riga ka sani yanzu mata suna auren wanda ya shirya.
Ka gane? Actually dai, a yanayin rayuwa da yake tafiya yanzu, ba za dai ka sa hankali akan abu ɗaya ka ce lallai sai shi ba.
Haka ne.
So at any time, if you are wise enough, ya zamana at any time kana da plan B.
Oh, kana so ka ce ba ita kaɗai kake dating ba yanzu?
A'a, ba haka nake nufi ba. Sai dai kawai kuma ba sai an ji wannan maganan ba, kawai za a iya zuwa tambaya na gaba a
Ya
Za a iya zuwa tambaya na
za a iya zuwa tambaya ba to. Ai ya kamata, to shikenan ba da Amma su sauran abokanai ne kenan ko kawai?
A za a iya zuwa tambaya na gaba. Eh, akwai kawaye sosai da abokanai.
Saboda ina ganin yawanci wasu suna kiran ka kuma ba budurwa ta.
Ka san To ba sai na taɓa wancan maganan ba dai, kawai kamar da na faɗa a A je tambaya na gaba.
To shikenan, ba damuwa. Me yafi burge ka a rayuwarka ta India?
Gaskiya abin da ya fi burge na rana na India, gaskiya community mu na Ajmer.
Community mu na Ajmer.
I mean Nigerian student community da suke Ajmer. Abin da ya fi burge ni kenan a ƙasar nan.
To, na fuskance ka, amma ni ma ka fuskanci tambaya na. Me abin da ya fi burge ka a ƙasar India wanda ya baka sha'awa, wanda ka san?
Kika nufin abin na India wanda a nan na same shi?
Yawwa, a cikin ƙasar. Yawwa.
Ok. Eh, to gaskiya abin da ya fi burge ni a nan ƙasan shine security. Level of security gaskiya ya kai matsayi wanda kai da ka fito Najeriya fa dole sai kai mamaki.
Haka ne.
Saboda a nan ƙasar da kalla wai ɗan sanda ba ma ba shi ma da bindiga. Ba za ma kalle shi da bindiga ba gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
And zai controlling kowa, zai bi doka.
Haka ne.
Sannan na biyu, inda suka yi ƙoƙari suka achieving na, let me say, inda government na suka achieving na ruling akan mutanen su, because akwai abin da na observe a garin nan, daga gida nan muna kowane gari akwai talakawa, of course.
Haka ne.
Da na zo, abin da na fahimta shine gaskiya inda ga talaka wanda ma ba shi da gida, to gaskiya bai karatu bane.
Haka ne.
Bayan da za a yi mutum ya yi karatu a nan, ko da diploma ne, ka kalle shi wai ba shi da gida, he is homeless, ya rasa abun yi, gaskiya zai wuya.
Masha Allah.
Yes. So wannan abubuwan biyu sun burge ni gaskiya sosai, sun ci gaba ta wannan gefen.
So kai wannan shine abin da suka burge. Gaskiya ne. Yanzu kenan a inda za a ɗauke ka, ko kuma a ce wata ran ka zama gwamnan Jalingo.
Gwamnan Taraba.
Gwamnan Taraba da Jalingo duk ba ɗaya bane? Ko akwai bambanci?
Eh, Jalingo shine capital ɗin, local government ne.
Ok, to na gane. A ce ka zama gwamna. To kai yanzu wani abubuwa za ka iya kai muku ci gaba a can?
Gaskiya na ga abubuwa da yawa da inda a ce da zama shugaba a jihata, da gaskiya zan ɗauke su in kai su can.
Masha Allah.
Especially akwai mentality da muke da shi a Nigeria inda aka yi programming hankalin mutane gaba ɗaya, kuma wai mutum ya je ya ɓata lokaci shekara 16 da university yana karatu don kawai zai samu aikin gwamnati a biya shi naira 50,000, 70,000, 100,000.
Haka ne.
Wannan kamar da wannan kuɗin dola fa bai kai dala 100 ba gaba ɗaya. So gaskiya zan kai investment da yawa a jihata wanda investment in zai bada damar mutane da yawa su samu, zai rage the rate of unemployment, kuma ya zama ya ba kowa ya zama independent a kansa a jihata.
Masha Allah.
Abinda na fi kai hankali na gujin kenan.
Masha Allah. Masha Allah. To Allah ya bamu nasara. Lokuta da dama za ka ga wasu in suka zo suna fuskantar wani ƙalubale ga mutanen ƙasar. Kamar 'yan Indiyan zan iya cewa kenan. Ka gane?
Haka ne.
To ka taɓa fuskantar ƙalubale tsakaninka da su 'yan Indiyan, irin racism, ka gane racism?
Well, su mutanen ƙasan nan mutane ne da ba su da direction. Ba su da direction gaba ɗaya, hankalin su ɗaya yake da na yara, haka nake kallon su. So abinda ba na dariya ba ma na dariya ne a gujin su. So it's very possible kana wucewa kawai mutum ya kalle ka ma ya maka dariya. But amma suna da respect.
Abin yana ɓata ma rai?
Ba ɓata min rai. Because I just try and understand, na understanding ta wani perspective suke wannan dariya. Suna maka dariya don kai baki ne, ko kuma in fact in suka kalle kai baki ne ma, so suke su zo kusa da kai. Su ce za su yi hoto da kai. Da time da na fito makaranta da kafa daga IT department na muke nan, zan tafi gefen medical a makarantar mu da jaka a bayana. To da jakan makaranta a bayana yana tafiya, duk wanda ya kalle ni sai ya tsaya a hanya. Duk wanda ya kalle ni sai ya tsaya. Wannan abun ya burge ni sosai. Na gane cewa daga perspective na kamar yawanci da ce ba su taɓa coming across mutumin da ya fito daga Afirka ido da ido ba.
Haka ne.
Sai dai su kalle shi a TV.
Gaskiya ne.
So shi yasa sai kalle shi. The same thing a Najeriya ma, in yaran mu suka kalle turawa ko kuma fararen mutane, da ga suna ta tsalle suna bin su. Ko kuma ana so a musu magana ana dariya.
Haka ne. To yanzu wani irin shawarwari za a ƙara ba wa iyayenmu game da kawo 'ya'yansu karatu ƙasar waje?
So the same thing. To gaskiya dai shawaran da zan ba wa iyayenmu shine da farko su kwantar da hankalinsu, su kawo yaran su kasan waje su yi karatu, saboda level of quality na karatu da za su samu in terms of practical da kuma karantarwa, because yanzu haka ni a department na je ni kaɗai ka zama zaune da ni a karantar da ni.
Masha Allah.
Ni kaɗai ka zaune da ni, daga ni sai malami na ya karantar da ni, kuma ya bani class work a wajen. In na solving daidai fa ni'ima, in ban yi solving daidai bai gyara min tafi gida.
Masha Allah.
In contrast da irin karatun da ake a Najeriya. So gaskiya akwai quality na karatu mai kyau a nan, Yawanci iyayenmu ba su kawo yaran saboda suna ganin kamar ana ɓacewa. To amma ni da yanzu ban ga hakan ba gaskiya.
Masha Allah.
Dole idan mutum in ka san tarbiyyar da ka ba ɗanka, shikenan, za ka kawo shi karatu insha Allah, ba abin da zai faru.
Allah ya sa iyayenmu su ƙara gane wannan yanayi da ake ciki insha Allah.
Amin, amin, amin.
A to, game da canjin kuɗi shi kuma, akwai abin da za a ƙara ba wa iyayen namu shawara dai game da canjin kuɗi da muke fuskanta a ƙasar?
To, gaskiya kamata iyayen mu su san halin canjin kuɗi da ake ciki yanzu haka, because al'amarin canjin kuɗi sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan gaskiya ne.
Saboda within minti 20 canji na iya tashiwa da 5 to 8 decimal point. Abin da nake nufi, yanzu hakan da muke magana nan da kai, za mu iya mu duba canjin mu kalle shi a 10.7. To kafin mu gama hirar nan, in muka je muka duba na mun same shi a 11.2.
Ya salam.
Halin da yake ciki kenan a ƙasar nan.
To me ya janyo wannan damu matsala kenan?
Eh to, gaskiya wasu marasa imani ne.
Daga ƙasar mu ko daga ƙasar
Daga ƙasar mu gaskiya, saboda duk abin da ya faru ƙasar mu dole affect na mu, tunda kuɗin ƙasar mu ake tura mana.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
To, masha Allah. Masu kallon mu, kun ji tattaunawa da muka yi da Abdul Basit. Insha Allah a nan za mu aje tattaunawa. Mun gode da amsa gayyata da kuma shawarwari da aka bamu da dama, kuma insha Allah mun ji daɗin wannan tattaunawa. So insha Allah ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta, ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.